Sannan baya bibiyan al'auransa. Bibiyan al'aura shine duk wanda ka gani Allah ya masa sutura, ka bar shi cikin suturansa. Amma ka je kana tambayan wani me yake ciki, wani me ya al'aura, ai al'auransa kenan. Kowa fa Allah ya suturce shi. Dukkan mun nan Allah ya tona kowa sai an gudu. Allah ya tona ka, ka fito sarari a ce wani duk abin da kake yi wallahi sai an gudu. Kai wani nan nan ke gani, Allah ya suturce mutum, ka suturce shi. Shi yasa annabi yake faɗa ranar kiyama idan Allah ya mu mutum wani sutura, ko a malanta ko a kuɗi, ana ta ganin shi har ya mutu haka, Allahu akbar, mutumin kirki ya mutu, tsakanin shi da Allah kuma akwai wani abu. Sai Allah ya tsaye da shi ranar kiyama ce wani eh, ana ta ce maka wani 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 a duniya, ba kai kai kaza ba, ba kai kai kaza ba, ba kai kaza ba, ba kai kaza ba. Sai ya ga kamar za a jefa shi a wuta, sai Allah ya ce a'a, ka dai san na sani, ka sani na sani, tun da na yi maka sutura a duniya to na yi maka sutura a lahira, ka je. Suna ka sutura, in Allah ya mutum sutura ka bar shi kawai. Kowa da ka gani akwai nasa, kowa da gani ko tsakanin shi da Allah ko tsakanin shi da mutane. Ai ba wanda za a mai da shi insanul kamil, insanul kamil sai annabi Muhammad. Allah in ya cika ta ta nan zai rage ka ta nan, ba inda za a yi Allah ya cika ka ta nan ya ke gana. Wani sai za ka samu wani yana da kyauta, wani kuma kyautan shine matsala a wurin shi. Wani a ce kyauta an haɗa shi da masiba, wani kuma ya ce a yi rowa, ya yi rowa an haɗa shi da masiba. Wani a ce ya kankan da kai ba zai iya ba, wani a ce ya girman kai ba zai iya ba, wani a ce in kuɗin mutane ya zo hannunka karkaci, shi mai sauƙi ne a wurin shi, wani ko ina shi abincin shi kenan. To haka Allah ya yi mutane. To ma ake Allah sallallahu alaihi wasallam ce kar ka bibiya al'auran mutane, wani me yake ina ruwanka, wala taziru waziratun wizra ukhra. Wani muna ganin shi da wanci, ina ruwanka, ka san abin da suke yi? Sai ka bi ka gano kai mala'ika ne ko an ɗora ka akan shi ne. Manzo Allah kuma baya magana sai abin da yake ƙaunar zai samu lada. Sannan saboda girmamawa da sahabban suke, in yayi magana sahabban su sukan zauna su yi shiru kamar tsuntsu ya sauka a kansu, saboda natsuwa da girmama ma'aikin Allah.